أكبر، الله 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 أكبر، الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أنوا جماعة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. Mako na baya wancan na magana akan ciyarwa. To mako kuma na gabata, maimakon in ci gaba sai ina magana akan abubuwan da suka taso mana. Yan uwa musulmi, jin tsoron Allah ya fi kowane abu zama daidai a zuciyar bawansa. Kullum nakan maimaita a wannan fili, malam mai ahalari ya riga ya ba mu karatu ba ƙanƙanin karatu ba. 'Yan abubuwa ne malam mai ahalari ya gaya mana, duk ba littafinsa ba shi da yawa, amma fa abin da yake ciki wane mutum. Za ga littattafai an jera su kaman yadda mata suke ado a kabad, amma wani da za ka tambaye shi abin da yake cikin littattafan bai sani ba, ado yake da shi. Awwal ma yajibu alal mukallafi ɗin nan tasahihu imanihi, duk kewaye kewayen da za mu yi sai an dawo kansa. In baka da imani ba wani abu wanda zai maka amfani, domin ba za ka matsa ma kusa da Ubangijinka ba, balle ya matso kusa da kai. Awwal ma yajibu alal mukallafi tasahihu imanihi. An ɗauka karatu ne na 'yan makarantar islamiyya. Mun kai matsayin da annabi ya ce kaza, annabi ya ce kaza, kamar wasa ma muke yi da abin. To ba yanzu ko kusan yanzu labari muka dinga jin abubuwa da za su afku. Idza waqa'atil waqi'a, labarin afkuwar ciwon corona muke jin labari, ba mu santa ba. Wani ya ce gaskiya, wani ya ce ƙarya. Sai aka dinga jin ƙasashen duniya waɗanda suke ganin sun isa, sun fi ƙarfin komai, sai gashi sun zama abin tausayi. Ina gare mu mu kuma da suke tausasa mana, in wani abu ya faru su aiko mana da gudunmawa, ko na kayan jarirai, ko na marasa lafiya, ko na 'yan gudun hijira, ko na cututtuka. Su ma sai ta bi ta kansu suka dinga hallaka. Allah ya tsare mu cikin abu guda 10, ɗaya ne kawai ya same mu, ko ƙwaya biyu, ko kuma ɗaya da rabi. Bayan cutar nan ta yi ɗan sanyi, sai muka koma sharholiya, aka buɗe gidaje na baɗala, saɓo na Ubangiji aka fare wa Allah fito na fito. A tambayi likitoci, a tambayi kana da siliki likita ko aboki likita ko maƙoci likita ko ɗanka likita ko matarka likita da dai makamantan wannan. Tambaye su irin ciwukan da suke gani a asibiti, sun san irinsu a da baya? Ba sani ba. Sai dabara yadda za a yi wa marar lafiya a rage masa raɗaɗi. To duk wani ciwo da zai zo Annabi sallallahu alaihi wasallama ko bai kira mana sunansa ƙarara ba, ya gaya mana za a gamu da cututtuka na ƙarshen zamani wanda likita ma bai san su ba, sai dai ya yi dabara cikin basirar da Allah ya bashi ya rage ma raɗaɗi, amma ya raba ka da wannan ciwo gaba ɗaya yana da wahala. ‘Yan uwa musulmi, mu yawaita istighfari, mu yawaita istighfari, yana ba da komai kuma yana hana komai. Mu yawaita yin sadaka a ɓoye ko a fili. Mu yawaita taimakawa gajiyayyu masu buƙata. Mu yawaita bibiyar marayu ko gidan marayu ko maraya ɗaya ko biyu wajen kyautata mara. Mu yawaita karatun Alƙur'ani ba sai da azumi ba. Mu yawaita karatun Alƙur'ani. Mu yawaita karatun Suratul Kahfi ranar Juma'a musamman. Mu yawaita karanta Qul huwallahu ahad da Qul a'udhu bi rabbil falaq da Qul a'udhu bi rabbin nasi bayan mun yi sallar asubahi. Mu yawaita karanta su bayan sallar magariba. Mu yawaita karanta Qul huwallahu ahad, Qul a'udhu bi rabbil falaq, Qul a'udhu bi rabbin nasi lokacin kwanciya bacci, kamar yadda Annabi ya umarce mu mu yi, kuma shi ma yake yi. Annabi ya ce mu yi kuma shi ma yana yi. Da rashin lafiyarsa ya tsanani, matarsa a sai da Aisha take karanta mar, tana tofawa, tana shafe mar jikinsa saboda neman albarka. Da talabijin muke bacci, da talabijin muke bacci yan uwa, da waƙoƙi a kunne a gaba da su muke bacci. ‘Ya'yanmu ƙanana ‘yan makaranta da katon suke bacci, su kai awa ɗaya awa biyu suna kallon katon, awa ɗaya awa biyu suna kallon talabijin, suna kallon wasan kwaikwayo, da shi muke bacci. Ɗakunanmu gaba ɗaya shaidanu a ciki. Manzo Allah ya ce in za ka shiga ban ɗaki ka karanta Allahumma inni a'udhu bika min al-khubus wal khaba'is. Wannan fa ban ɗakin da ake magana a waje fa yake. Yanzu ka ga ɗakin ka ga ɗakin Iblis. Mafi yawan ban ɗakunan mu yanzu a cikin ɗakin kwanan mu suke. Ban ɗakin ka yana kusa gadonka, ban ɗaki na kusa da gado inda kake kwanciya da iyalinka. Ban ɗaki na kusa da gado inda kake saduwa da iyalinka. Shaiɗan zai mantar da kai addu'a, ya mantar da kai addu'ar da za ka karanta don ya nesa da kai, sai ya mantar da kai ba za ka iya karantawa ba. Shi yasa kullum faɗa da iyali, rigima da iyali, saboda kullum da shaidanu ake bacci a ɗaki. Abin da za ka karanta shaiɗan ya gudu za ka iyawa. Ayatul kursiyin nan da shaiɗan ya gaya wa Aba Huraira ba zai bari ka tuna da ita ba, ba zai bari ka tuna da ayatul kursiyin nan ba har ka yi bacci ya nisance ka. A'a, ba zai bari ka karanta ayatul kursiyin ba. Tare za ku yi baccin, tare za ku ci abinci tare, tare za ku sadu da iyalinka. Yan uwa musulmi, mu dawo koyarwar Annabi Muhammadu, mu dawo koyarwar Annabi Muhammadu, za mu samu sauƙi. In mutuwa ce mata riske ka ta zo maka, ka mutu da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, maimakon ka mutu da waƙe-waƙe kana haura-haura kana hauragiya. Saboda haka yan uwa musulmi, yadda muke jin labarai a radiyoyin duniya da ta gida, yadda muke jin labarai a likitocinmu, mai hattara. Wannan abun da na kunshe baki, ai da ba mu san shi ba, amma likitoci suna amfani da shi. Amma da ba mu san cewa akwai wani ciwo da ya taho ba. Ni ba zan ƙaryata likita ba, wayewa ta a wa'azi Ba zan ƙaryata likita abin da yake gaya min ba, domin likita ne yake ce min ga magani ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da daddare. Ga wani magani ba za a sha ba sai in za a kwanta bacci, night abin nan, saboda shi yakan sa bacci, kuma na yadda. Ga wata allura da za a yi min, amma akan jijiya ake yin ta don a ƙara min ruwa wanda zai taimaka min, duka na yadda. Ga wani magani da za a yi kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, duka na yadda. To don me zan ƙaryata ciwon da likita ya gaya min ga wani abu shi korola? Ai da ban santa ba, da na san lasa ban sani ba, da na san ciwon mura shanu ban sani ba, da na san mura tsuntsaye ban sani ba, da na san wani ciwon ƙanjamau ban sani ba. Amma tunda annabi ya ce idan mutane suka yi wa Allah fito na fito da manyan zunubai, ba sa jin kunyar Allah tabaraka wa ta'ala, kowa abin da ya ga dama zai yi. Mai luwaɗi da yana ɓoyewa baya so a sani, mai maɗigo da tana ɓoyewa ba ta so a sani, mai kashe mutum da yana ɓoyewa bai so a sani, mai abubuwa da yawa aka fito yanzu ƙiri-ƙiri za a yi hira da mutum a talabijin, ga ɗan sanda, ga 'yan bijilantin, ya ce ni na kashe wani da wani, ni ne fashi da makamai a wuri kaza, ni ne na yi wa matar wani fyaɗe. Kai yan uwa, waɗannan laifukan fa da fa ba a san su ba. A'a, wance na riga na aure ta har na biya sadaki, masu maɗigo har ana faɗa. Annabi ya faɗa, manzo Allah ya faɗa, ya ce nan gaba sai an yi kishi tsakanin namiji da namiji, kishi tsakanin namiji da namiji. Ya ce ai ni ne na ajiye ka, nake baka kuɗi, don me na ganka da wani? Ai faɗa, ya ma duka, ya ba shi haƙuri. Wance ni ne, ni ce nake kwanciya da ke, na san ki kin san ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutum ya fito na fito da sabawa Allah baya jin kunya. Abin tausayi, masu wannan kalma masallata ne. To shi mai sallah abin tsoro ne. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari. Sallah tana hana alfasha da mugun abu. Sallah, saboda haka duk mai sallah ka ɗauka abin da yake yi na sabo, in Allah ya yarda ba zai bar duniya ba sai Allah ya raba shi da abin. Shi yasa mai sallah ba ka shiga tsakaninsa da Allah. Ina luwaɗi, ina maɗigo, ina wannan, ina wannan, ka bar shi tsakaninsa da Ubangiji. Sai dai in za ka yi masa nasiha, ka yi mar dan Allah domin ya ji tsoron Allah. Mutum ya wuce makabarta, ko mata ba sa zuwa, kina wucewa ta makabarta in za ki anguwa ko za ki wajen dangi ko iyaye ko wani abu. Makabartan nan wane yana gurin a kwance, wance tana wajen a kwance, ki ji tsoron Allah. Kin taɓa wucewa kika ce ina kwana, wance ce lafiya? Kin taɓa ganin ta dawo gida? Kin taɓa ganin ya dawo gida? Kin taɓa magana kika ji ya baki amsa? Babu. Mu ji tsoron Allah. In lafiya ce take ɗaukaka, kana ganin kana da lafiya, ko kana da dukiya, ko kana da mulki. Mai mulki nawa ne a makabarta a kwance? Wani ya hau kan kujerarsa. Mai mulki nawa ne? Tajiri nawa ne a makabarta a kwance? Ka taɓa jin ya taso? Gidansa da ake ike gadara ya zama na magada. Matansa da baya so ma a gansu an fara zawarci. Kukan da ta yi na da na ka mutu, yanzu ta fara dariya, sabon ƙunshi, sabon kitso, sabuwar fuska. Saboda wa? Saboda bazawari.
Gidan da kake alfahari da shi ya zama na magada. Sun yi aure, an babbage nan, an gyara nan, an tada nan. Kila ma kai ginin da kai na ƙauyenci ne, yau zai yi na zamani. Wannan ya isa mu ji tsoron Allah, mu kyautata tsakaninmu da Ubangiji. In ma kana da rai, in ma kina da rai, mahaifinki ya tsufa, mahaifiyarki ta tsufa, ko kuma ta mutu ko ya mutu, ke ma sai ki tunani, kai ma sai ka yi tunani, ina za ka dosa? Inda mahaifinka ya tafi, inda mahaifiyarki ta tafi, ke ma nan za ki zo. Je ki makabarta, shiga babban shehin malami, babban malamin da ake gadara, ake alfahari da shi, yau gashi nan a kwance. Babban ɗan siyasan nan wanda ake alfahari da shi, in ya fito, in ya tsaya, dubbannai so ake ma a gan shi, ba ma a yi hannu a gan shi kawai, ina gurin a kwance. Dubu jiran mutum ɗaya ɗin nan tana gurin a kwance. To yan uwa, ba abin da za mu tsaya a kai sai istighfari da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mu yawaita karatun Alƙur'ani, mu dinga tuba. Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa yayi, ya ku mutane, ku tuba. Sai da Annabi ya rantsuwa ce, wallahi ina istighfari a kullum sau 70. A wata ruwaya Annabi ya ce sau 100. Ina istighfari sau 70, a wata ruwaya sau 100. To Annabi baya saba wa Allah, amma ina istighfari sau 70, a wata ruwaya sau 100. Kai wane ne da ba za ka tuba ba? Ka yawaita istighfari. A daina ajiye Alƙur'ani gizo-gizo yana masaƙa da ƙura, a dinga ɗauka. Mai karatun Alƙur'ani, Allah ne yake magana da kai. In ka ɗau Alƙur'ani kana karantawa, Allah ne yake magana da kai. Idan ka ɗaga hannu za ka yi addu'a, kai kuma magana kake da Allah. Kana cewa Allah ina son kaza, Allah ba na son kaza, Allah kare min kaza, Allah ba ni kaza, Allah yi min kaza. Kai mai addu'a magana kake da Allah. Mai karatun Ƙur'ani kuma Allah ne yake magana da kai. Ka yi kaza, ka bar kaza, na halakar da kaza, na raye kaza, na yi kaza. Yana baka labari, kar ka bari abin ya zo kanka. To yan uwa, ana gaya mana cewa wannan cuta ta corona tana sallama a duniyoyi. To abin da za mu yi, bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa sami'un alim. Mu yawaita ta, saboda Annabi ya ce duk wanda ya karanta ta uku, bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa sami'un alim. Annabi ya ce ka karanta uku da safe, uku da yamma, na safe da kai har yamma ta yi, in Allah ya yarda ba za ka samu damuwa ba ko bacin rai, wani abu zai same ka ba. Idan ka zo guri za ka zauna, a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaqa, har ka bar wajen, in Allah ya yarda ba wani abu wanda zai same ka na daga damuwa ko wata musiba. Qul huwallahu ahad uku, falaki uku, nasi uku, da safe da yamma, ba abin da zai same ka. Bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un. Ina maimaitawa, malamai suna maimaita mana wannan dan mu wayi gari garau mu kai yammaci tas, mu wayi gari garau mu kai yammaci tas, mu wayi gari lafiya lafiya lafiya. Mu yawaita karanta waɗannan abubuwa, ‘yan uwa musulmi. Muna da dafa'i, muna da jalabi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana masu yin sabo suna wasa da sunan Allah, kamar wanda aka baka rariya ne da kwando, a ce ka je bakin ruwa ka ɗebo ruwa. A kwando za ka ɗauko ruwan ka kawo gida, da rariya za ka dinga ɗebo ruwan. Anya ku za ka ɗebo? To kar ka dinga yi wasa da Allah.
Allah ba abokin wasa ba ne. Kar ku dinga yin wasa da Allah. Allah ba abokin wasa ba ne. Kada samartaka ta ruɗe ka, kada ƙuruciya ta ruɗe ki. Duk inda kika wuce ana binki, ana yawan miki waya, ana nema a ganki. Lokacin da gashinki ya fara fari, lokacin da nononki ya zube, lokacin da haƙoranki suka zube, lokacin da hali irin na da ya tafi ya barki, lokacin da yake ganin duk ofishin da kika dosa za a buɗe miki ƙofa ki shiga, wallahi wata ran sai kin zo bakin ofishin, mai ofishin ya ce in ta zo kar ku bari ta shigo. Ya gama da ke, duniya ta gama da ke, gashin kanki ya gama da ke, ƙyallin fuskarki an gama, haƙoranki da yake murmushi ki dariya an gama, fatar jikinki an gama da ita, ƙunshin da yake yi miki kyau in ma kin yi ba zai karɓe ki ba. Mu ji tsoron Allah 'yan uwa. Ko limami ne kai na juma'a, tun kana huɗuba da zafi, tun kana huɗuba da ƙatuwar murya, kana zare ido, wata rana kujera za a kawo ka zauna a masallacin, lokacin ka ya wuce. Da kirkin fa kenan wai sai dai a kawo kujera a je maka, wanne zai hau mambarin huɗuba kuma ya huɗuba, in an gama sallar ma sai ka zauna mutane sun fita don kar a ture ka. Wai fa na kirkin ma kenan. In karantarwa kake a masallaci ko a makarantarka, ina wata rana a cikin almajiranka zaka cewa ne a karantar da su, saboda me lokacin ku ya kusa wucewa. To fa na kirkin fa kenan, na kirkin kenan. An kira sallah a salatu, da tashi za ka yi a guje kai nafila ka tafi masallaci, ina sai dai yara jikanka ko ɗanka mai neman albarka shi zai riƙe ka da sanda ya kawo ka masallacin, ba ma zai shiga da kai ba, a waje zai ajiye ka, ka zauna kan kujera ko ka zauna a ƙasa, kai sallar ma a zaune kana nuni, lokacin ka yayi. To gara wannan, idan Allah ne ya riƙe ka ba ka da lafiya, ka tsufa, ka ji kiran sallah as-salatu khairun minan naumi, za ka miƙe, ina Allah ce mala'iku, bawa na yana son ya ziyarci ɗaki na, ya yi abin da ya saba yana yi da ƙuruciya da girma da daraja, na riƙe shi, ku rubuta shi ya zo. In ma a gida kai sallar baka iya zuwa masallaci ba, Allah ce ku rubuta shi. To ke ba kya so, kai ba ka so Allah ya sa a rubuta ka akan ka zo, ka yi niyyar yin ibadar amma ka kasa, ka yi niyyar ibada ka kasa, Allah ya rubuta, Allah ce a rubuta ka kayi. Ba ka son ka je wannan matsayin? Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mana imani, ya tsare mana addinin mu. Ƴan uwa musulmi, shugabanni, a ji tsoron Allah, a kyautatawa talakawa, talakawan da suka ɗora ka akan wannan kujera, suka fito da iyalansu. Kar ka rufe ƙofa. In ka rufe ƙofa, in Allah ya rufe maka tasa ƙofar, ba za ka ji daɗi ba. Kada ka rufe wa talakawanka ƙofa, ba ta a buɗe. Abin da za ka iya ka yi, wanda ba za ka iya ba ka yi haƙuri, ka ba su haƙuri. In Allah ya rufe maka tasa ƙofar saboda ka rufe wa talakawanka ƙofa, ba za ka ji daɗi ba. Kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Duk mai kiwo Allah sai ya tambaye ka asibiti, makaranta, ya tambaye ka lafiyarsu, tafiyarsu kan hanya, titinsu, ruwan da za su sha, lantarki, hanya. Allah sai ya tambaye ka. Wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Kowane mai kiwo Allah tabaraka wa ta'ala sai ya tambaye ka akan abin da ya baka na kiwo, ka tozarta ko baka tozarta ba. Kuma duk wanda Allah ya bashi riƙon mutane guda 10, mutane ne guda 10, kai ne shugabansu, sun zaɓe ka don ka yi musu aikin da ya kamata ka yi musu na amana, wallahi ba za ka wuce gaban Allah ba sai ya tambaye ka. Ƙila ma sai ka zo da ƙuƙumi a ɗaure, An ɗaure ka, ko adalcinka ya kwance ka, ko zaluncinka ya kai ka cikin wuta. Na kira mu 'yan uwa musulmi mu yawaita yawa ƙasar nan addu'a. Waɗanda ake cewa masu tare mutane a hanya, kada mu ci gaba da tsine musu albarka. A'a, wanda ya gamu da ciwo, addu'a ake marta neman sauƙi. Waɗannan mutane da ba sa yi, suka zo suna yi, mu bi su da addu'a, Allah ya shirye su, Allah ya sauwaƙe musu, iyaye musu, Allah ya sanyaya zuciyarsu. In zuciyar ta yi sanyi, addu'a ta yi aiki a kansu, za ka ga sun daina ko sun rage ko sun tuba ma ga baki ɗaya sun daina. Sannan masu dabbobi su kula da zakka. Dabbobi ba su taɓa hallaka ba da dukiya ko daji ko sama sai an hana zakka. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana imani da addini da mutuncinmu. Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ke mana gafara. Wannan cututtuka na ƙarshen zamani, Allah ke mana maganin su. Kada mu manta qul huwallahu da falaki da nasi. Kada mu manta bismillahi allazi la yadurru ma ismi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiul. Kar mu manta a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa. Sai mako na gaba insha Allah zan dawo akan abin da nake yi akan ciyarwa da shayarwa da bayarwa saboda Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
الله أكبر. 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 الله أكبر.